Ƙuri'a take ɗora shi, amma har yanzu baka san ƙimar ƙuri'arka ba, baka san darajar ƙuri'arka ba. Ashana, Indomi, taliya, malam, muna da aiki, wallahi muna da aiki. Har yanzu kusan darajar ƙuri'a ba. Kuma wanda ka bashi ƙuri'an nan, duk tsinuwar da za a yi masa, wallahi kana ciki. Allah ya tsinewa shugaban ƙasa, to kai ma ka ciki, dan ka ci, ka ci, kai ma ka ci. Amma da fitowa kai da guminka, da gaskiyarka, da ‘yancinka, da mutuncinka, da darajarka, ba wanda ya baka ko sisi, cancanta ka jefawa, wallahi in kai Allah isa sai ta shiga. Amma ka karɓi wani abu, an baka kuɗi, an siyi ƙuri'arka, an siyi mutuncinka, an siyi darajarka, an siyi ƙimarka, an siyi matsayinka, an siyi ‘yancinka, an siyi darajarka. Da haka shi yasa wanda ya hau sai abin da ya ga dama, dan ya san kuɗinsa ne, ya kuɗinka iya. To yanzu misali wanda ya kashe tiriliyan 1 ya hau shugaban ƙasa ko ya hau gwamna, wannan fa business fa yayi, kuɗi kasuwanci fa yayi. Kuna ga za a fara yi muku aiki bai cire tiriliyan 10 ba? Ai magana ce ta gaskiya. Saboda haka zaɓe a Najeriya har yanzu ba a fahimce shi ba. Wallahi muka haɗa ƙuri'an mu guri guda, mutum 500,000 a Kano, matasa da muke da su wajen miliyan 10, 100,000 kaɗai za ku iya canza yanayin zaɓe a Kano. Miliyan 1 tak a Kano, matasa kowa ya haɗa ƙuri'arsa, duk a yi mata rijista da lamba, a ce ƙuri'an nan guda miliyan ta mutum guda ce wanda zai mana kaza guda 10. Wallahi layi za a dinga yi a gurinku. Don ƙuri'a miliyan 1 za ta iya canza zaɓen Najeriya gaba ɗaya. A ce kuna da ita, kuma ƙuri'an nan duk inda kuka ce a saka ta miliyan gudan nan, nan za a saka ta gaba ɗaya. Ku gaya min, ka ce ni ne shugaban matasa miliyan 1, ga sunanmu, ga akwatunanmu, ga lambar katin zaɓenmu, ga agreement ɗinmu da muka yi gabaki ɗaya mu miliyan ɗin nan, wanda zai mana kaza kaza ya zo ya karɓi ƙuri'a miliyan 1. Ba ruwanmu da fati ko jam'iyya ko wani mutum. Wallahi sai kaga duk 'yan takarar shugaban ƙasa sun zo gidanka. Ya matasa, ya za a yi ne? Kuna da makami mai harshashi miliyan 1. Duk inda kuka saka miliyan ɗin nan, zaɓe ya canza. Sallama za a dinga ana gaishe. Ga abu ƙanƙani. Haɗin kai kawai na ƙuri'a. Mutum nawa suka yi rijistan ƙuri'a? Wajen mutum miliyan 5 ne, amma nawa suke zaɓe? Ba sa wuce miliyan 2. Ku ce babu ƙwaya, ba taliya, ba makaroni, ba komai. Kawai abin da muke so, mun zauna mun yi nazari inda za a wa matasa a jihar nan ko a waccan jihar ko a ƙasar nan abu kaza, da matasanmu sun sa. Kuma tunani za a yi na ilimi, kuma a faɗi abin da zai yiwu. Wallahi da wannan ƙuri'a taku miliyan 1 aka samu irinta a Kano, irinta a Bauchi, irinta a Sokoto, irinta a kaza, irinta a kaza, irinta a kaza, irinta a kaza. Kuma a yi abu a live duk duniya ta gani, a nemo ƙasashe su zo su zama shaidu. Gwamnatin ma sai an ba mu mukami kaza da kaza da kaza kaza a cikinta. Kuma cikin manufofi na gwamnatin sai an saka kaza, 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 kaza da ya shafi matasa. Wallahi da ƙuri'a ku kowa zai zo ya sallama. An dinga bin ku kenan, kun zama abin tsoro. Kun canza, kun kada wanda kuke so, kun naɗa wanda kuke so. An ba kuma wannan tunanin haka za a yi ta zaɓe, sai zaɓe ya kusa a zo a lallashe ku, a ba ku taliya, ba ku makaroni, sake muku alƙawura, ku shiga layi, ku kakkashe ƴan uwanku, ku sassara ƴan uwanku, ku kuma jefa waɗanda ba za su yi muku abin da kuke so ba. Saboda haka wannan shine hanyar cin hanci mai muni ta uku, shine karɓar kuɗi ka ɗora shugaba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zaɓi wani shugaba saboda ya bashi wani abu, yana cikin mutanen da Allah ba zai magana da su ba ranar alkiyama.